Kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Musoma da wannan sanarwa da ta fito daga ofishin ministan da yake kula da sha'anin tsaron ƙasa. Sanarwa dangance da abin asha da ya wakana a ranar jiya, ko in ce a jiya da dare zauke safiyar yau ɗin nan Alhamis, a wajejen wato ƙarfe 12 da minti 20 na dare, waɗansu 'yan ta'adda suka kai hari a barikin soja mai lamba 101 da ke nan babban birnin Yamai. Barikin sojan nan wacce, kamar yadda kuka sani, a ranar 22 ga watan wato Nuwamba na shekara ta 2023, daga nan ne muka tusa ƙeyar dakarun ƙasar Faransa, muka kore su daga nan Nijar, muka ce su koma a ƙasarsu, ba mu buƙatar su. To a nan ne waɗannan wato 'yan ta'adda suka kai wannan hari a ranar jiya da dare. Wannan hari kuwa sun kai shi ne domin ƙoƙarin wato mamaye wannan barikin sojan. To sai dai Allah maɗaukakin sarki bai ba su nasara ba. Sun isa jami'an tsaron ƙasarmu tsaye tsayin daka kamar yadda suka saba, ba dare ba rana, wajen ƙoƙarin kare ƙasar nan tamu ga baki ɗaya. Dangance da haka, su waɗannan 'yan ta'adda sun sha wuta sosai, an fatattake su, sannan kuma aka kashe guda 20 daga cikinsu, guda 11 aka kama waɗanda kuma suna da mummunan rauni a jikinsu. Sannan an kama wato kayayyakin yaƙi da dama daga gare su da kuma babura waɗanda suka zo da su a wannan harin. To sai dai kash, mun samu wato jin ciwo cewa da raunuka na jami'an tsaronmu guda huɗu waɗanda suka jikita, a halin yanzu suna jiya a asibiti. Sannan kuma an samu hasarar kayayyaki daga cikinsu ma, har da wata ma'ajiyar wato harsasai da wasu makamai da suka kama da wuta. To amma duk da haka jami'an tsaron ƙasar tamu sun wato yi bajinta sosai domin daƙile wannan ta'addanci da aka so a yi a wannan hilin jirgi na nan babban birnin Yamai, a wannan barikin soja mai lamba 101. A lokacin wato da suka sha wuta sosai, su waɗannan 'yan ta'adda a cikin hirgitsi sun soma harbe-harbe ko ina ba kan gado. Akan haka ne suka samu wato waɗansu jirage guda uku da ke tsaye a cikin hilin jirgi, biyu daga cikinsu na kamfanin Asky ne, inda harsasai suka ɗan huhuda su nan da can. To amma duk da haka nasara babba ce jami'an tsaron ƙasar na tamu suka yi wajen wato korar waɗannan 'yan ta'adda da kuma fatattakar su da kashe wasu daga cikinsu da dahe waɗansu waɗanda a halin yanzu ake ci gaba da gudanar da bincike a kansu. Da sunan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, kuma jagora na rundunonin ƙasa baki ɗaya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, to ministan da yake kula da sha'anin tsaron ƙasa, ministan ƙasa Salifou Mody, ya kai jinjina ta musamman da kuma gaisuwa ga waɗannan jami'an tsaro na ƙasar Nijar waɗanda a koyaushe suke sadaukar da kansu domin kare ƙasar nan tamu da kuma martabarta, saboda zaman lafiya ya wanzu ko ina a duk faɗin ƙasar nan. Ministan ƙasa, ministan da ke kula da sha'anin ƙasar Nijar, ya ce yana kan sahihiyar gaisuwa ga duk illahirin al'ummar babban birnin Yamai waɗanda suka yi wato cincirindo suka fito a cikin daren jiya domin nuna goyon bayansu ga jami'an tsaron ƙasar nan, ba gudu ba ja da baya. Saboda haka ministan tsaron ƙasa ya ce gaisuwa ta musamman zuwa ga al'ummar babban birnin Yamai baki ɗaya, gaisuwa ta musamman zuwa ga al'ummar Nijar wacce tun a ranar 26 ga watan wato Yuli na shekara ta 2023 al'ummar Nijar ta tsaya tsayin daka bayan jami'an tsaron ƙasa domin tabbatar da tsaron ƙasa, zaman lafiyar ƙasa, kare martabar ƙasa da kuma tabbatar ma ƙasar mu Nijar da cikakken 'yanci. Bugu da ƙari, ministan ya ce yana kira ga duk lahirin al'ummar Nijar kakab baki ɗaya, hasali ma na nan babban birnin Yamai, kowane ya sa ido, kowane ya tashi tsaye, kowane ɗan ƙasa ya zan jami'i na tsaron ƙasa, a sa ido akan abin da yake je ya zo, a sa ido akan duk abubuwan da ke iya kawo muna ta da zamana tsaye. Idan aka ga abin da ba a yarda da shi ba, aka ga mutunan da hankalinmu bai kwanta a kansa ba, to mu yi ƙoƙari mu ba da labari, mu aika saƙo, mu ba da sanarwa, mu sanar da hukumomi da jami'an tsaro saboda a ɗauki mataki nan take domin daƙile dukkanin wata matsalar da za ta iya kawo mana hargitsi a cikin ƙasa. Saboda haka minista ya ce yana godiya sosai ga duk ilahirin al'ummar ƙasar Nijar baki ɗaya, musamman ma na nan babban birnin Yamai, waɗanda suka nuna bajinta da kuma jarumta a daren jiya. A ci gaba da waɗannan labarai namu, mu sanar da ku cewa wato shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani.
Biyo bayan wannan al'amari da ya faru a cikin daren jiya zauke safiyar yau ɗin nan a wannan hilin jirgi na nan babban birnin Yamai. A yau ɗin nan da safe, tare da rikiyar wato mukarrabansa, ya kai ziyara a wurin domin ganin abin da ya faru. Kamar yadda kuke gani, ya je ya kuma jinjina ma jami'an tsaro waɗanda suka nuna bajimta a cikin daren na jiya, waɗanda tare da ƙarfin Allah suka samu suka daƙile wannan matsala ta ta'addanci da ta so ta sunno kai a wannan wuri. Shugaban ƙasa ya kai musu gaisuwa ta al'ummar Nijar, gaisuwa ta gwamnati, gaisuwa ta Majalisar Ceton Ƙasa, sannan kuma ya ƙara musu ƙwarin gwiwa da ƙwazo a kan ci gaba da wannan gugurmaya, ci gaba da wannan kokowa domin kare ƙasar nan tamu ta Nijar. Bayan wannan wuri, shugaban ƙasa ya ci gaba da ziyarce-ziyarcen nashi, inda ya isa a nan tsohon hilin nan na kasuwar ƙasa, inda manoma na yankin karkarar Agades suka baje kayayyaki na amfanin noma na bana a wata kasuwar baje koli da aka buɗe a kwanakin nan. Kasuwar baje koli ta kayayyakin wato noma na rani na yankin Agades, karo na 15 kenan da ake gudanarwa a nan babban birnin Yamai. Shugaban ƙasa yana tare da rikiyar ministan da ke kula da sha'anin noma da kiwo, Kanal Muhammad Alhaji Usman. Sun je sun ga irin albarkar da al'ummar yankin Agades manoma suka samu a shekarar bana. Kaya ga sunan wato iri-iri kuma arha kacab, sai abin da ranka yake so ka zo ka gani kuma ka saya. Shugaban ƙasa ya jinjina ma waɗannan manoma, sannan ya ƙara nanata musu alkawarinsa da kuma alkawarin gwamnati domin dafa ma duk ilahirin manoma na Niger, saboda ƙoƙarin da suke yi na bunƙasa cimaka a ƙasar mu ta Nijar da kuma magance matsalar ƙarancin abinci, dangance da abubuwan da suka shafi tsare-tsare daban-daban da aka fiddo domin bunƙasa noma a Nijar. Akan haka, a ziyara ta uku, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya tare da wannan tawaga sun isa a nan zauren nan na wasanni na Palais du 29 Juillet, inda a can ma aka buɗe wata wato kasuwar baje koli, ko in ce aka buɗe wata kasuwa ta sayar da shinkafa a farashi mai rahusa zuwa ga mabukata na Nijar kakab baki ɗaya. Shinkafa 'yan Nijar wacce aka noma albarkar damanar bana. Wannan shinkafa, kamar yadda kuke gani, shinkafa ce da aka samu aka gudanar da aikinta, nomanta da kuma sussukarta da surharta ga baki ɗaya, tare da ban hannun wato gidauniyar nan ta ceton ƙasa, dangance da 'yan kuɗaɗen da 'yan Nijar suke tattarbatuwa nan da can suke badawa gudunmawa a cikin wannan gidauniya wacce aka samu aka gudanar da waɗannan ayyuka. Kuma yau gashi talakawa sun gani a ƙas, kowa ya ga irin amfanin da aka samu. Shi yasa shugaban ƙasa ya tattaki da kansa domin gani da ido da kuma jinjina masu ma waɗannan manoma na shinkafa, da kuma kira ga al'ummar ƙasa baki ɗaya da su duƙufa ga noma domin kawar da matsalar ƙarancin abinci a Nijar kakab baki ɗaya, da kuma ƙoƙarin sayan abincin da muka noma da kanmu da mu yi amfani da shi. Ta wannan fannin, shugaban ƙasa ya ce za mu iya bunƙasa kamfanoni namu na ƙashin kanmu, sannan kuma mu bunƙasa ayyuka da fannoni daban-daban da suka shafi harkokin noma da kuma masana'antu kala-kala. A ci gaba da wannan labarai, mu sanar da ku cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, a ranar yau ɗin nan har yau ya yi wata ganawa da jakadan ƙasar Turkiya a nan Nijar. Jakadan ya zo ne domin ƙara nanatawa shugaban ƙasa wato goyon baya da kuma kyakkyawar hulɗa tsakanin ƙasar mu Nijar da kuma ƙasar ta Turkiya. Bayan ganawar tasu, ya shaida ma abokan aikinmu cewa sun tattauna da shugaban ƙasa akan sha'anin tsaro da kuma sha'anin hulɗa tsakanin ƙasar tasa da kuma ƙasar Nijar, dangance da abubuwan da suka shafi kasuwanci, tattalin arziki da sauransu. Dangance da abin da ya faru a daren jiya sauƙi safiyar yau ɗin nan a nan hilin jirgi na nan babban birnin Yamai, hasali ma a barikin soja mai lamba ta 101. Ɗazu-ɗazun nan da rana, al'ummar babban birnin Yamai sun karɓi wani kira na musamman na ƙungiyoyin farar hula, inda suka fito a wani taron gangami na nuna goyon bayansu ga magabatan ƙasa da kuma jami'an tsaron ƙasa domin kare ƙasar nan tamu da martabarta da ma tabbatar ma ƙasa da cikakken 'yanci. Daga cikin waɗanda suka halarci wannan taron akwai shugabanni na ƙungiyoyi na fararen hula, sannan akwai mambobi na Majalisar Ceton Ƙasa. Daga cikinsu akwai General Ibro Amadu, wanda ya yi magana da sunan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, kamar haka a gaban wannan taro da aka yi.
Abin da na zo in ga muku shine ku yi hankali da abin da ke faruwa. In an ce mobilisation, an yi décréter kin mobilisation. Mobilisation kin nan mi take nuhi? Sai ke kowa ɗan ƙasa ya san da yana cikin hali wanda ya kamata ya sa hannu cikin aljihu ko ya sa hannu bisan abin da aka yi don a sami ƙasa ta zamna lahiya. Shi kau zamna ƙasa lahiya ba soji ne kaɗai ke sa ƙasa ta zamna lahiya ba, ta shahi kowa da kowa. Amma ni yau sai in ce akwai hadda rashin ganewar mutane bisan abin da ya faru jiya, don ba ni iya in gano da yadda za a cewa mutane bisan motuna sun hito da wani wuri sun shigo cikin Yamai, sun zo har sun shiga base, a ce ba a ga waɗanda sun ka gane su ba, sun ka ce a mun ga abu kaza, ina ne za su? Kuma hamma dai ya zam masu motuna an san abin da suka yi, hamma irin waɗanga. Shi ne kamata mutane su gane in an ce mobilisation wannan, kuma ana cikin hali na mobilisation, ana cikin hali na tashin hankali, kowa ya kula da abin da aka yi cikin jihar shi, cikin quartier kin shi, cikin garin shi, ya buɗe ido, ya buɗe kunnuwa, ya ga abin da ke faruwa, don ya gaya ma waɗanda ke iya yin wani abu in sun sami labari. Don inda wannan abin an yi shi, da yalla da bakin inda mutane sun ka ƙetaro goudron za su shigo a cikin Yamai, wasu sun gayi a mun ga moto biyar, uku, 10, haka kaza sun ƙetaro waɗannan motunan, ga inda sun ka biyo, menene ke faruwa? In aka yi haka nan kin ba cikin mutane wanda bai da ko ɗan uwa ko aboki wanda a mutum mai iya ya kire wani wanda ke da wani wuri inda za a iya gayi an ga wani abu wanda bai kamata ba. Shi ne da haka nan ne mobilisation da an ka ce ke farawa. Dan mobilisation in dai ba a fara da ba da labari, komi an kai mobiliser aikin banza ne. Labari wannan shine ke iya sawa maza-maza in akwai matsala a kawo ƙarshenta.
Daga bisani abokan aikinmu sun yi ƙoƙarin jin ra'ayin 'yan ƙasa waɗanda suka halarci wannan babban taro. Al'ummar babban birnin Yamai da suka karɓi wannan kira sun tofa albarkacin bakinsu da kuma ƙara kyautata niyyarsu ta tsayawa tsayin daka domin kare martabar ƙasar nan da tabbatar mata da cikakken 'yanci. Ga kuma irin yadda suka bayyana ra'ayoyin nasu.
Amma wanga abu bai ba mu mamaki ba. Abu ne wanda daman ma tun radda mun ka kori Turawa na mulkin mallaka, mun san da ba su bar mu ba. Ko ba gaskiya ba? Tun da tahiyarsu da sassalarsu ƙasashen duniya, mu idonmu a waye yake, muna kallon yadda suke harkarsu. In ka ɗauki zancen Libye, Kadafi da ya kore su, bayan shekara 50 suka ida da shi. To mu kamar sun tada mu daga kwana ne. In kun lura, mun yi wani taro ran samedi nan Palais des Congrès, inda duka mata na Yamai da na région ma sai da muka kirawo, muka ce a tashi a yi tsaye a ɗarma zani fa, saboda mu ba za mu engager ba su zambace mu.
Kuma da su zo sun ga ai ba kwana ake ba.
Abin da ya faru a birnin Yamai, ana tunanin wani abu ne Yamai ta kare ko wani abu, amma Allah cikin hukuncin shi, saboda muna da gaskiya, Allah Ubangiji ya kare mu kuma zai ci gaba da kare mu. Sai mu ma sojojin mu godiya bisa ga namijin ƙoƙarin da suka kawo game da wannan hari da aka kawo ma aéroport na Niamey. Harin da aka kawo da manufa, saboda abubuwan da suke sabke a can, in aka sa wuta kenan duka Niamey za ta ƙone, mu duka za ta ƙone. Kuma kun sani sarai babu yanda za a yi a cika yaƙi ba tare da ɗan gari ba. Kenan akwai munafukai a cikinmu. Allah Ubangiji ya tona asirinsu, Allah ya tona asirinsu, Allah Ubangiji ya tona asirinsu. Allah Ubangiji yanda ya kai Hamana cikin wuta, ya tura su a cikin wutan jahannama. Ubangiji Allah ya ƙara kare Nijar.
Tun jiya da dare ba mu yi kwana ba, muna holke abin da sojojinmu suke ciki, mu ma mun yi tsaye mun kama musu. Tun da aka fara halbe-halben nan mun kasa kwana. Tun lokacin da muka tashi muka huta muka je wurin magama daban-daban, muka kawo namu ƙoƙari da taimako ma sojawanmu. Mu zo mu gwada bacin ranmu game abin da ya faru, mu gwada bacin ranmu game da duk abubuwan da ake muna na makirci. Tare da ɗan gari ne ake cin gari. Mun gane kan akwai munafukai a cikinmu. Wayannan munafukai, in Allah ya yarda, sai Allah ya ga bayansu, sai Allah ya samu ma mun ga bayansu. Muna nan tare da sojojinmu, FDS kenan, muna kama musu, kuma muna tare da shugaban ƙasanmu, muna son shi, muna kama mishi, muna goyon bayan shi 100%.
Kun gwadi kuna son ƙasar ku, kun gwadi kuna son Son Excellence Général Abdourahamane Tiani, kun gwadi kuna bayan CNSP. Mun gode, mun gode. Muna son labaru, in kun samu labaru ku hiddo su, ku gaya ma mutane duk abin da kuka gani. Kun ga jiya da dare abin da aka yi, inda akwai labaru. Kun ga da abin ga bai faruwa, bai yiwa su shiga cikin ƙasa ga namu kowa bai sani ba. Amma masha Allah, sojawan mu suna tsaye tsayin daka. Allah shi musu albarka, Allah ya kama musu, Allah ya kama musu gaban ƙasar mu, Allah ya kama mu duk ƙasar mu gaba ɗaya. Mata ba mu koma ya baya ba. Tun jiya da dare mu mata ba mu kwana ba, idanun mu walke tun jiya da dare zuwa yau muna tsaye tsakin tsayin daka. Kuma insha Allah, insha Allah sai sun yi kumiya. Insha Allah sai Allah ya kama mu. Insha Allah Nijar sai ta hita cikin wanga abu. Ubangiji Allah ya riƙa, Allah ya kama mu, Allah ya riƙa, Allah ya kama. Mun gode, mun gode.
Dangance da wannan al'amari dai, har wa yau mu sanar da ku cewa gwamnan jihar Yamai shi ma ya kira wato taro na wato tsaron jiha, taron gaugawa a ranar yau ɗin nan, domin tattaunawa da dukkanin mukarrabansa da waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin sha'anin tsaron jiha, saboda sanin makama da kuma kimtsawa domin ka ba da kariya sosai ga al'umma ta nan babban birnin Yamai da kuma kewayen ta gabaki ɗaya. Kamar yadda kuke gani, an samu tattaunawa sosai, an kuma ɗauki matakan da suka dace domin tabbatar da tsaro a nan babban birnin Yamai. Daga nasa ɓangare, gwamnan jihar Damagaram shi ma ya kira irin wannan taron na tsaron jiha, taron da abokan aikinmu daga Damagaram suka yi ƙoƙarin haɗa muna rahoto kamar haka.
Mahimman abubuwa ne da dama waɗanda suka shafi sha'anin tsaro ita wannan majalisa ta jiha mai kula da sha'anin tsaron za ta ba da ƙarfi kuma ta tattauna a kai. Kamar da yadda aka sani, dole a irin wannan lokaci da ƙasar nan tamu ke fuskantar ɗanbun matsaloli bisa kan sha'anin tsaro, dole ne a ba da ƙarfi bisa kan wannan zancen tsaro a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan. A saboda haka wannan babban zaman taro zai ba da ƙarfi sosai bisa kan irin al'amuran da ke wakana yau a cikin ƙasar nan tamu. Haka kuma za a ba da ƙarfi bisa kan zirga-zirga ta jama'a da dukiyoyin ta gabaki ɗaya a ko ina cikin faɗin ita wannan jiha da sassan ƙasar nan. Haka mai girma gwamnan jiha, bugo da ƙari shugaban wannan majalisa ta tsaro a jihar Damagaram, ya yi amfani da wannan dama domin jan hankalin dukkan shugabannin jami'an tsaro a ƙara ƙarfafa wato ƙarfin gwiwa a ko'ina, kowa ya kawo tashi gudunmuwa, a buɗe kunnuwa da idanuwa sosai. Dukkan inda ya zamanto an ga wani mugu ko wani wanda ba amince da shi ba, to maza maza yana da kyau a ɗauki ƙwararren matakai wajen farar hula su ma su kawo tasu gudunmuwa sosai zuwa ga waɗannan jami'an tsaro, don ƙasar nan tamu yau kowa na matsayin mai kaki, kowa na matsayin soja. Don haka tare da gudunmuwar kowa da kowa ne za mu gudu tare mu kuma tsira tare, in ji gwamnan jiha.
Ƙasar nan tamu na cikin yaƙi, wannan ba wani abun ɓoyo ba ne. Yau muna cikin yaƙi saboda kawai mun buƙaci ganin unhwani da irin arzikin da Allah ya hore mana. Wannan ko kaɗan bai ma wasu Turawa daɗi ba, waɗanda ke samun goyon bayan waɗansu daga cikin marasa kishi a cikin ƙasar nan tamu. Don haka dole, in ji gwamnan jiha, sai mun yi taka tsantsan, babu wani ko wance, ga baki ɗaya mu haɗa ƙarfi da ƙarfe gu ɗaya domin ceton ƙasar nan tamu ta kowane fanni. Don haka ya girgiza ma waɗannan jami'an tsaro dare da rana waɗanda ke faɗi tashin ganin wato sun kawo tasu gudunmawa wajen sha'anin tsaro, wani bi ha a kai ga hallaka su. Don haka ya yi fatan mu jajirce ko ina a cikin faɗin ƙasar nan tare da waɗannan jami'an tsaro domin ganin mun ceci ƙasarmu daga irin wannan mawuyacin hali. Ya kawo safifiyar guda ga ƙoƙarin da magabata ke yi ta kowane fanni domin ba da kayan aiki da ba da shawarwari na gari na yadda za a tafiyar da wannan aiki ba tare da wani ɓata lokaci ba. Gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, ya yi unhwani da wannan dama domin kira da babban murya zuwa ga dukkan ɗiya maza, ɗiya mata, magidanta, matasa, lattijawa, kowa da kowa ya kawo tashi gudunmuwa cikin wannan sha'ani da ake kusan jami'an tsaro domin mu ceci ƙasar nan tamu. Wannan shine babban arzikin da muke tamaka da shi yau a ko ina cikin faɗin Jamhuriyar Nijar.
Mu dawo a nan babban birnin Yamai domin sanar da ku cewa ƙungiyar nan ta farar hula ta M62 sun kira wani taro na muhawara a ranar jiya dangance da wato ficewar da ƙasashen AES, Mali, Burkina Faso da Niger suka yi daga cikin ƙungiyar nan ta wato ƙasashen yammacin nahiyar Afirka ta CEDEAO. Yau shekaru 2 kenan da suka fita da cikin wannan ƙungiyar. Waɗanne irin nasarori aka samu, kuma me ya kamata a yi domin ƙara tsokar irin tattalin arziki da kuma nasarorin da muka samu bayan mun hita daga cikin CEDEAO? Akan waɗannan batutuwa ne aka mai da hankali a wannan taro. Manya-manyan masana da kuma masu gabatar da muhawarori ne suka halarci taron. Sun ba da ra'ayoyi da laccoci daban-daban saboda mutane su fahimci irin yadda aka samu ci gaba sosai da sosai bayan da waɗannan ƙasashe namu guda uku suka fita daga cikin ƙungiyar CEDEAO, suka tsaya tsayin daka domin kare kansu da kansu da martabar su ba tare da sun jingina ga ita wannan ƙungiya wacce ta kasance tana hana ruwa gudu wajen tabbatar ma ƙasashenmu cikakken 'yancin kansu ba. To dangance da haka, abokiyar aikinmu Zulha Gambo ta samu yin hira da Alhaji Nasiru Ibrahim, coordinator na ƙungiyar Amsa Sande reshen jihar Tawa, ga kuma irin yadda hirar tasu ta kasance.
Mutane waɗanda ba su yarda da wannan tafiya ba ko kuma daga wannan janyewa ba su ma yarda ba. Don na ji mutane da yawa a cikin réseaux sociaux suka maganganu marar daɗi akan waɗannan ƙasashe guda uku waɗanda suka ɗauki ƙuduri na dogaro da Allah da kuma dogaro da kansu. Da haka ne kuma suna daga cikin manya-manyan ƙasashe sahun gaba waɗanda su ne suka haifi wannan ita ƙungiya da ake kira CEDEAO. Tare da su aka yaye ta, aka haife ta, aka yanke mata cibiya, kuma aka yaye ta tare da su. Saboda haka saɓanin irin abubuwan da suka faru waɗanda ba sai mun koma baya mu maganganu wanda kuka sani kuma kowa ya sani a duniya, suka ɗauki niyya ta cewa za su janye su dogara da kansu, kuma sannan su kafa babbar ƙungiyar nan wanda ake Confédération des États du Sahel, wacce ta ƙumshi Niger, Burkina Faso da Mali. Hasali ma kwana-kwanan nan ba da jimawa ba inda suka yi a bikin zagayewa na shekarar su 2 da kahuwa wanda aka yi a babban birnin ƙasar Mali, Bamako, wanda shi mai girma shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani, Allah ya masa albarka, ya samu halarta, da kuma shi shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore, duka sun halarci wannan biki wanda aka nuna a duniya kuma ƙasashe sun gani. To saboda haka wannan abu da za mu ce sai mu ce alhamdulillah, mun gode ma Allah. Duba da waɗanda suke ganin idan mun fita daga ECOWAS ba za mu iya tsina komai ba, sannan kuma tafiya ba za ta yi nisa ba. Hasali ma akwai waɗanda suka gudun hijira sun faɗa cewa a bar mu, a bar mu a gani, ba inda za mu je, ba inda tafiyar nan za ta bi. A kwana a tashi shekara 2, alhamdulillahi, al'amura suna tafiya daidai gwargwado fiye da yadda su maƙiya waɗanda ba su so haka ta faru ba ta faru. Gashi alhamdulillahi ana tafiya, al'amura suna kyau sannan a hankali.
Sai mu ce mun gode ma Allah. Duk mutumin da yake ɗan ƙasa ne, cikakken ɗan Nijar mai kallon talabijin, idan ƙarfe 8:30 ta buga, kana gaba akwatin talabijin kana kallon labarai. Bayan an gama labarai da kanun labarai, akwai lokaci musamman da ake keɓewa na ba da cikakken bayani akan irin gwagwarmaya da sojojinmu suke yi gabas da yamma, gusum da arewa. Dukkan ilahirin ayyukan da suka yi da nasarorin da suka yi, sai an nuna wa talaka ya gani. Wannan gani da ido kaɗai ya isa. Mai hankali mai kuma dubi ya san an samu ci gaba, saboda duk satin Allah zaki an kama ɗaruruwan mutane, da an kama makamai da yawa, an daƙile su, an dawo da dabbobi, abubuwa da yawa barkatai ga su. Sai mutum in dai kana bi a hankali kana kallo, zaka ga ashe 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 mutanen mu, sojojin mu suna iya ƙoƙarin su, kuma yanzu ne suka samu dama, suka samu kuzari, suka samu ƙarfin gwiwa ta zagina su yi gaba da gaba da wa'annan azzalumai da suke so su kawo mana nakaso a cikin ƙasashen nan namu guda uku. Sannan fanni na biyu, in kika ɗauki misalin Niger, akwai program da shi mai girma shugaban ƙasa ya fito da shi wanda ake kira Programme de Grande Irrigation, wato a Hausa ana kiran babban shiri na gandari. Wannan program an yi shi a Diffa. Yanzu haka magana ke miki, Agadas ana na an yanke babban gandu wanda kwanan nan an nuno a talabijin, wanda ita babbar kamfani wadda ake kira Onaha ita ce take ƙoƙarin ba da tallafi da kayan noma da kuma abubuwan da ya kamata, ana waye ma mutane kai. Yanzu haka suna matakin Agadas, kuma suna yi jiha jihohi dukkan idan jiha takwas ɗin ana yi daidai gwargwado. Agadas sun kama noman alkama gadan-gadan, ga kuma noman shinkafa. To saboda haka wannan abu a can baya ba mu san shi ba, a zo a waye ma talaka cewa ka zo ka yi noma kai da kanka, dogara da kanka. Wannan abu mu sabo ne a wurinmu. Kuma saboda haka mun yi farin ciki ƙwarai da gaske da wannan shiri na mai girma shugaban ƙasa da kuma shiri na wannan ita gwamnati ta kawo wannan tsari na grande irrigation. Kuma muna kira ga talakawa da su yi na'am da wannan shiri, su zage hannunsu su karɓi noman nan na rani. Ba wai sai ana ruwa ba za a ce a yi noma, a'a, ko da rani za a yi. Dama shi matsalar noma menene? Ruwa ne. To ga ruwa ya samu, kuma an tallafa muku da taki, kuma ana ba ku horo na musamman ta yadda za ku yi ku dogara da kanku, ku yi noman nan ku amfana, ku girba da kanku. Hasali kuma in kika duba wannan abinci shi ma, kin ga an hana fitar da abinci waje. Akwai doka mai tsanani da aka sa, ba fitar da za a ka ɗauki hatsi ko wake ko dawa ka fitar da shi, alhali mu Nijar muna da buƙatar shi. To wa'annan ƙanana ƙanana da manyan abubuwa, abubuwa ne na abin alfahari kuma abin murna kuma na abin a zo a gani ita wannan gwamnati. Alhamdulillahi, ni a nawa fanni, a matsayina na ɗan ƙasa mai kishin ƙasarsa, kuma a matsayina na farar hula, na yi tsaye na duba na gani a ko da yaushe mai girma shugaban ƙasa ya yi jawabi wa ƙasa, yakan yi kira ga dukkan ilahirin 'yan ƙasa da cewa mu haɗa kanmu, sannan kuma a hutu a kama aiki. To mu muna daga cikin sahun gaba waɗanda muka amsa kira na shugaban ƙasa. Hasali in kika duba kwana-kwanan nan, ba a fi kai wata ba, mai girma Ade na babban birnin Yamai ya saka suna yana cikin jerin sunayen kamfanoni masu zaman kansu da kuma masu mutane masu hannu da shuni manya mai na birnin Yamai, mazauna birnin Yamai, inda aka miƙa min kyautar yabo dangane da jan namijin ƙoƙarin da na kawo a cikin unguwar da na yi aiki, wanda ku da kanku shaida ne, inda aka kawo tallafi aka taimaka ma ita mairie, inda suke fama da ba ƙaramin jibji ba ake fama da shekara shekaru. To kuma muka ga ya dace, bai kamata a bar gwamnati ta kaɗai ba, muka kama da daidai gwargwado ƙarfin da muke da shi, muka samu aka kammala wannan aiki. Abu na biyu kuma shine, na duba na zaɓi fannin ɓangaren ilimi, inda na ga gwamnati tana da tarin abubuwa da yawa a gabanta. Saboda haka bai dace a bar gwamnati ta kaɗai ba, komai a ce sai gwamnati. Nan ma na nazari, na duba na gani ya kamata mu kawo tallafi ta ɓangaren ilimi, inda in kika duba a dukkan ilahirin jihohin da Nijar guda takwas, kowace jiha na ba da tabul guda 100. Nan da ba jima ba, cikin wannan satin insha Allahu, wadda ta rage mana ta ce jihar Agadas, muna sa ran insha Allahu Mai girma gwamna da kuma Ade da kuma Shidiran da kuma mambobinmu waɗanda suke jihar Agadas za su yi bikin karɓar wannan tabuli da muka bada. Sannan a ƙarshe za mu zo ga ita Yamai, ita mun ware mata tabul 500 muka ware mata. To kin ga waɗannan abubuwa ne wanda ni na yi su da karan kaina a cikin aljihuna, ba don wani abu ba, sai don kishin ƙasata, sai don tallafa ma gwamnati, sai don kama gwamnati. Bai kamata ba a bar gwamnati ita kaɗai, komai a ce sai gwamnati ta yi. To ina kira ga dukkan mutane yan uwa waɗanda Allah hore ma, da waɗanda suka kai mu da waɗanda ba su kai mu ba, su yi ƙoƙari su ma su yi koyi da yadda muke yi. Wannan ƙasa ta mu ce, ba mu da wata ƙasa da ta wuce wannan. Saboda haka duk wanda yake ga yana da wata irin gudunmawa da zai kawo, in ma kuɗi ne, in ma kamawa ne zai gwamnati ta ɓangaren wani ayyuka, tunda ayyukan suna da yawa. To muna kira da babban murya mutane su kawo irin tasu gudunmawa domin a kamawa ƙasar nan, tunda ƙasa ce wadda ta yi shirin dogaro da kanta da kanta.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, da fatan Allah maɗaukakin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan tamu ta Nijar, ya tabbatar mana da zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau ɗin nan, sai kuma gobe idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu za ku tarbi Balkisa Mamani Isaka don jin waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki gabaki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri, nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Assalamu alaikum.